Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Idan ka san ka haɗa layinka da NIN number ka, wato National Identity Card, to yana da kyau ka kula da wannan sosai da sosai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ka danna mana liking, sannan ka danna subscribe, sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, kwanan nan ministan sadarwa na ƙasa, wato Isa Ali Pantami a nan Najeriya, ya ba da dama ga masu amfani da layuka su tabbatar da sun haɗa layinsu da katin ɗan ƙasa, wato NIN number, National Identity Number, domin tabbatar da tsaro da kuma inganta tsaro a Najeriya. Saboda wannan katin da aka ce a haɗe da shi, ta nan ne za hanyar ce da za a bi domin a gano masu laifi da zarar an aikata laifi. Cikin sauƙi za a gano idan aka yi amfani da layi, saboda an yi hasashen kan cewa mafi akasarin laifukan da ake aikatawa ana amfani da waya ne kafin a aikata laifin. Saboda haka ne yasa aka sa a haɗe da katin ɗan ƙasa, domin katin ɗan ƙasa shine zai ba da cikakken bayani a kanka. Da haka da zarar aikata laifi da layin naka, SIM ɗin naka kenan, to kai tsaye idan an je an yi bincike za a gano ko waye ne wanda ya aikata wannan laifin. Saboda haka ne ya ba da damar kowa ya tabbatar da ya haɗa layinsa. To alhamdulillah, mun kawo muku bidiyo na yadda za ku haɗe na MTN, Etisalat, Airtel, Nine Mobile, Glo da dai sauransu. Kuma alhamdulillah mutane da dama an haɗe. To hakan ce ta sa ne wannan bidiyo domin na wayar da kai akan abubuwan da yake faruwa. Idan ka tabbatar ka haɗa layin naka ko baka haɗa layin naka ba, to yana da kyau ka kula da wannan bayani sosai da sosai. Ana samun mutane ɓata gari suna kiran mutane su ce daga kamfanin layi suke, sai ce ka turo lambobin NIN number ka domin su haɗe maka. To duk wanda ya kira ka ya ce ka turo lambobin NIN number naka daga kamfanin layi yake, to kada ka taɓa yarda da shi, domin kuwa zai iya zaluntar ka. Duk wanda ka tura NIN number ka, to zai iya zuwa ya haɗe layinsa da shi, shi mai bi bashi da ita, ko kuma yana da shi ma zai iya haɗewa. To da zarar ya je aikata wani laifi, kai kuma kai za a zo a tuntuɓa. Saboda haka sai a kula da kyau sosai da sosai, kada ka sake ka yi wasa da NIN number ka. Duk inda ka je kira an kira ka an ce daga kamfanin layi ne, ba daga kamfanin layi ba ne. Kamfanin layi sun samar da lambobin da kowa da kowa zai haɗe, kuma mun muku bidiyo a kansu. Da haka duk inda aka kira ku, duk lokacin da aka kira ka ce daga kamfanin layi ne, ka ba da NIN number ka, to kada ka sake ka ba da. Wannan shine ɗan bayanin da zan yi, da fatan an fahimta. Kada ku manta ku yi liking akan wannan bidiyo, sannan ku yi share. Idan kuma baka yi subscribe ba, muna roƙon ka yi subscribe. Na gode.